Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ƴan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV. Mai wannan tasha mai albarka za ta kawo muku abin mamaki, wata tattaunawa ta gajeriyar muƙabala da aka yi da Sheikh Munir Adam Koza da wani malamin Izala, inda wani wannan malamin Izala ya zo da zafinsa, ya zo tattaunawa da Sheikh Munir Adam Koza. Mu a ko wataƙila ma malaman Izala, wataƙila Izala ne ta turo shi, ya aka yi dai gashi nan ba mu sani ba. Ya zo da safinsa ya suka fara tattaunawa da Saidi Muniru Adam Koza akan wata matsala da ya zo da ita, yi wa Saidi Muniru wata tambaya. An zo ana tattaunawa ta ilimi tsakanin Saidi Muniru Adam Koza da shi, ya ji ruwan hujjoji, amma ƙarshe da ya ji ruwan hujjoji daga Saidi Muniru Adam Koza, ƙarshe shi wannan malamin Izalan sai ya gudu. An yi, an yi, an yi, an yi ya dawo, ya ƙi dawo. Ya ƙi dawowa gaba ɗaya, gaba ɗaya ya gudu ya ƙi dawowa. Kada dai mu cika ku da surutu, bara mu bar ku ku ji yacce ta kasance. Kafin nan, in ka san kai zafi sabon zuwa wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV ce, sai ka dauro ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, ta yacce da zarar an samu sabon bidiyo za mu sanar da ku. Sannan ka dan a yi ƙoƙari a danna mana like, sannan a sharing, a sharing, a yaɗa wannan abu don a al'umma su ji su fahimci halin da ake ciki. A yi sauraro da kallo lafiya.
Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, kola.
Wa alaikum salam, sarki zaki, barka da warhaka.
Barka ka dai kola, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Sunana Muhammad daga
To Malam Muhammad daga Bauchi, Najeriya.
Na maka fata da kai da babanka.
Muna amsa ni da shehi na.
Tambaya na wa babanka yau shine, me hukuncin wanda ya ce gara mutum ya fita a musulunci ya fita a ɗariƙa?
Gara mutum ya fita musulunci da ya fita ɗariƙa.
Ya fita a ɗariƙan Tijjaniya.
Wa ya ce?
A'a, tambaya ne ai nake suna so ya ba da hukunci ne.
A she kai ka zo kai wannan magana, shi na tambaye, ashe za ka yi mace irin wannan tambaya. She ka nuna masa inda ka ji, wa ya ce maka haka?
Yanzu in ya ban hukunci ya zan gaya masa, na yi alƙawarin in ya ban hukunci zan gaya masa yadda na gani.
To ga ka ga shehi. Ba zan ajiye ka ba, ba zan ajiye ka ba, shehi, ga ka ga shehi. Shehi, wai me hukuncin wanda ya ce da mutum ya fita musulunci, da mutum ya fita ɗarika gara ya fita musulunci?
To, barka da zuwa kola. Wato, shi fita daga musulunci, abin da na sani, fita daga musulunci ridda ne.
Na'am.
Kuma duk mutumin da ya ridda, ayyukan shi baki ɗaya sun ɓaci.
Na'am.
A shari'ar musulunci ma za a kashe shi matuƙar bai tuba ba, za a kashe shi.
Na'am.
Idan ya kuma koda ya dawo musulunci, sai dai sake gina wasu ayyukan, amma ayyukan shi baki ɗaya sun ɓaci. Don haka ridda asara ce ga baki ɗaya a fita a cikin musulunci, ridda asara ce ga baki ɗaya. Shi kuma fita daga ɗariƙa ba ridda bace ba, amma idan muka kalle shi ta wata fuska, a saƙo ne mai girma, diba da cewa ka tsaya gaban Allah, ka yi wa Allah alƙawari na za ka yi wasu ayyuka na nuzuri, wanda shi kuma mai tambayar ina zato kila ko ya karanta littattafan addini ya san matsayin nuzuri a musulunci. Nuzuri shine abin da wasu nafilfili ne wanda Allah ya ce yana son masu yi, amma bai tilasta musu ba. Sai ka ɗauka ka ce, to ni Allah na yi nuzuri zan yi abu kaza. Allah bai tilasta maka shi ba kam, amma sai ka alƙawaranta wa Allah za ka yi. To idan ka shiga ɗariƙar Tijjaniya, cewa kaga la ilaha illallah abu ne mai kyau, istighfari abu ne mai kyau, salatu annabi abu ne mai kyau, amma ba inda aka zo aka ce dole sai kayi ta yi kana maimaitawa. A ka'idar usul, duk idan aka yi umarni da aiki, to matuƙar ba a yi umarni da wajabcin maimaita shi ba, sai dole ne. Amma daga nan kuma wajabci ya faɗi, sai dai kuma a babin nadabci, wato abu ne da ake so a riƙa maimaitawa. To daga nan ne sai malamai suka ce dolen musulmi ne ya faɗi la ilaha illallah ko da so ɗaya ne a rayuwar shi, wannan dole ne. Dolen musulmi ne ya nemi gafaran Allah ko da so ɗaya ne a rayuwar shi, wannan dole ne. Dole musulmi ne yi wa manzo Allah salati ko da so ɗaya ne a rayuwar shi, wannan dole ne. Sai suka ce amma idan kai na ɗaya ɗaya ɗin nan, na farkon nan guda ɗaya na farko, Ka sauke wajabci. Shi ko wannan sun gina shi ne a babin shin al'amru bi shay'i yaqtadi takrar am la. Wannan malaman usul sun san me nake magana akai. Idan aka yi umarni da aikata abu, ana nufin za a yi ta maimaitawa. To don haka ina so in ce maka kenan su la ilaha illallah, su istighfari, su salatin annabi abubuwa ne da Allah yana son masu yi, amma bai tilasta ka zauna ka ce kullum sai ka maimaita adadi kaza ba. To amma irin waɗannan ne sai ake zuwa a yi nuzuri, sai ce to ni na yi wa Allah alƙawari daga yau har in mutu zan riƙa yin adadi kaza na istighfari, adadi kaza na salatu annabi, adadi kaza na la ilaha illallah. To idan kai wannan nuzurin, daga ran nan ya zama wajibi a kanka. Kamar yadda na ce, mai tambayar in ya san babin nuzuri a musulunci ya san shi. Don haka idan ka zo ka ce ka daina, kamar ka tsaya gaban Allah kun yi alkawari da Allah amma ka tafi ka saba. A wurin sufaye babban zunubi ne. Ko da ko wani bai san girman abun ba, saboda hali yake bayarwa. Yanzu misali, Sarki Zaki, abin da nake son mu sani a irin wannan babin.
Na'am. Na'am, Sheikh.
Wanda ya fi ka kusa da wani babba a ƙasa.
Sarki Zaki.
Kola, ka tambaya question. Ka san question ka ba shi kan abin da muka tattauna, ko ba haka ba? In mun baka dama bari ya ƙare.
Bari shi yayi magana.
Bismillah.
Very good. Bismillah, Sheikh.
So abin da nake son faɗa, wannan maganar waɗanda suke makusantan Ubangiji za su iya faɗin cewa ridda daga fita daga ɗariƙa kamar fita daga musulunci ne. Saboda dukkansu a babin ka yi alkawari tsakaninka da Allah ne, ka warware wannan alkawarin tsakaninka da Allah. Saboda su a wurinsu shi Allah Allah ne. Duk yadda za ka yi na yin wani abu na yin wasa da lamarin Ubangiji, a wurinsu su kaba'ira ne. Wato da ya kamata mu sani akwai a mataki-mataki, matsayi-matsayi na duk masu magana. Akwai yanzu idan aka ce ana raba zunubai zuwa kaba'ira da saga'ira, akwai waɗansu makusantan Allah da suke gani yanzu kai har a cikin laifin da zaka wa Allah akwai wani laifi sunan shi ƙarami. Su a wurinsu duk abin da kai na saba wa Allah kawai saba wa Allah ne. Dan haka da wanda ya anshi musulunci ya fita, da wanda ya yi nuzuri a gaban Allah cewa Allah na yi alkawari tsakanina da kai zan riƙa abu kaza, ka fasa, kusan duk ɗaya suke kallo. To amma a babin shari'a wannan ga mutum amawa irin mai tambayar nan, wannan maganan ba haka take ba, shi ba zai iya fahimtar ta ba, shi ba zai iya yadda da ita ba. To kuma kila daman tun da ma baya ɗariƙar already bai shiga ba, kaga shi yayi ta ƙoƙari kar da ya fita daga musuluncin, dan musuluncin kawai yake yi. Shi musuluncin kawai yake yi, ɗariƙa ma bai shiga ba shi.
Na'am.
So yayi ƙoƙari ya riƙe musuluncin, tai bai da bai zo ɗariƙa ma ba zai gane ma me ake faɗa a cikin lamarin ɗariƙan ba. So a wurin shi shi ba zai iya gane ma'anan ba, amma ni a wurina gaskiya fita daga ɗariƙa da fita daga musulunci duka wasa da Allah ne. Duka wasa da Allah ne. Shi ko musulmi haramun ne gaba gare shi a ce za a ɗauki ubangijin shi da istihza'i. Qul abillahi wa ayatihi wa rusulihi kuntum tastahzi'un la ta'taziru qad kafartum ba da imanikum. Duk mutumin da istihza'i da Allah, wani ya riga ya zama kafiri, kar kai wani uzuri da nassin alqur'ani. So amma kamar yadda na faɗa, ba dole ba ne sai mai wannan maganar ya gane, amma ni wallahi na yarda da wannan maganar cewa fita daga musulunci da fita daga ɗariƙa duka babin su ɗaya ne, saboda dukkan su wasa da Allah ne, yi wa Allah izgili ne.
Masha Allah. Kola, ka fahimta ko?
Sarki Zaki, zan yi magana yanzu.
To muna jin ka.
Tambayan fa da ne na ce mai hukuncin wanda ya ce fita daga musulunci ya fi sauƙi akan fita daga ɗariƙa. Tambayar kawai da nake nan fa.
To ina zuwa, akwai ansan da malam ya baka kai bai yi maka ba.
A ai ya san da ya tuna mun tambaya ta shi yana so ya ce mun duka biyu ba dai ina ce wanda ya ce fita daga musulunci ya fi sauƙi akan mutum fita daga ɗariƙa, shi ne nake so ya ba da hukuncin.
Kola, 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 ka san mun yi maka adalci mu kamin mu buɗe mun ce abin
Kyale shi, ƙyale shi, zan bashi magana, Sarki Zaki, ƙyale shi, ƙyale shi.
To muna jin to muna jin ka ba.
Yanzu kai wannan maganar da Hausa aka faɗe ta ko da Larabci?
Malam gaba da hukuncin.
A'a, akwai abin da yasa na tambaye ka, wallahi ka fahimce ni, tunda har ka tambaye ni na yarda zan baka ansa, ka yi haƙuri ni ma in na tambaye ka ka ban ansa. In an yi haka an wa juna adalci. Amma kar ya zama kana ta tambaya ta in na ka nemi ansa a wurina, ma ni in na nemi ansa a wurinka ta gagara. In an yi haka ni da kai kila wani yawa wani rashin adalci. Shin maganan nan da Hausa aka faɗe ta ko da Larabci? Abin da yasa nake tambayan ka haka, idan da Hausa aka faɗe ta, nakalto ta da haruffanta.
Shin fita daga musulunci ya fi sauƙi kamar yadda ka ce, ko fita daga musulunci shi ya fi alkhairi aka ce, ko fita daga musulunci shi aka fi so fiye da fita daga ɗariƙa? Dole sai ka naƙalto min a yadda yake.
Wanda ya faɗa.
Dan in eh
Na ce cewa aka yi gara mutum ya fita daga musulunci a fita daga ɗariƙa. Me hukuncin wani?
Da Allah, waye faɗa kuma karanto nassin? Waye faɗa? Karanto nassin.
Karanto da aka faɗa.
Karanto nassin inda aka faɗa.
Ina so ya bani hukunci ne tukunna.
A wai ka kai ka ka mutane kai karanto da wa ya faɗa ka karanto.
A'a, ai ni sarki zaki, sarki zaki, ka lura, farko da ya tambaye ni abin da na ce masa, mu a wurinmu fita da wani
Kuna zuwa ba abin da muka, amma tun da ya shigo ka karanto ina aka faɗa, wa ya faɗa, shi ya baka amsa.
Shikenan, ni maganar amsa fa, sarki zaki, maganar nan guda ɗaya ce.
Eh, a shi ka faɗa, kai kola karanto ina aka faɗa, wa ya faɗa, wai ka karanto kawai shikenan, ba abin da aka tattauna.
Faɗi nassin.
Kai ya zauna awa ɗaya yayi karatu jinan kamin mu buɗe layi. Kaji na ce abin da ba tattauna ba ba shi za a yi tambaya ba, amma kaga ya kuri, ya kuri kola, ban ajiye ka ba. Kaga da ka shigo ka yi tambayan da abin da shehi bai tattauna ba, kaga she muka barka. To amma shehi ya yi maka tambaya wa ya faɗa, ka karanto ina aka faɗa, shikenan kawai.
Sai na ce ya bani hukuncin tambayan da ne ka.
Yanzu kai she an ce sannan kai ka bayar.
Sarki zaki.
A shai ya kuri, shai ya kuri, ya kuri, ya kuri shai.
To shikenan.
Kai ka karanto tun da kai ka shigo, karanto wa ya faɗa, ina ka faɗa.
Sai ya bani hukunci tukunna in karanto.
To shikenan, salamu alaikum.
Ai da baka sauke shi ba.
A ban sauke shi ba, zan baka dama ka karanto wa ya faɗa, ina ka faɗa. Kaga shi da kanshi ya sauka. Domin shi da kanshi ya sauka da ya karanto ina ka faɗa. Kaga
Ka san abin da yake faruwa, sarki zaki?
kan karatu yake yi. Ya Eh.
Abin da yake faruwa. Abin da yake faruwa, sarki zaki.
Barin nemo shi, ya kuri, barin nemo shi.
Nemo shi, nemo shi ya dawo.
Eh, eh. To ya kamata.
A ba shi dama cikakkiya, ai daidai nake da shi. Ni abin da nake so fahimta, za mu yi magana cikin ruwan sanyi a nitse. In ma wani ya rasa masa maganar, to ya turo masa inda maganar take, sai ya karanta min da nasin magani.
Eh eh. Na. Simple jama'a, kamin abu da layi mun ce abin da ba tattauna ba ka zo a sauke malam kan karatu. Ba shi za ka yi wa tambaya, ka yi tambayan abin da aka tattauna. To amma ka zo ka yi tambaya mu baka dama. To amma ya ce wai ka karanto ina ka faɗa, wa ya faɗa. Kaga ya very simple. To amma irin haka shi ka ji an zo ba kola dama ba, mun baka dama kana kai kana son kai ka kawo malam ka'ida. Barin call shi direct ma.
Bai ɗauka ba.
Bai ɗauka ba. Ina call shi direct kuma. Ina call shi direct. Kaga irin su ne ba suna zuwa ne su zo su yi tambaya. Ni na gane su, yana da ku ya haƙuri. Suna zuwa su yi tambaya, suka tambaya shi su cire wurin, shi su tsaya kamar ai mun yi mukabala da malam, ai gashi mun yi ma malam wani tambaya wasu ababa, ni na san su, na gane su. Ina gani, ina yawan gani kan social media. A yasa tambayan da ya ina ya faɗa wa salamu alaikum.
Eh, eh.
Kaga ki doka. Tambaya ne kawai, ba laifi ba ne.
Ya ki ɗauka. To kaga sarki zaki, an masa kowane adalci, ya sauka da kanshi, an bi shi ya ki ɗauka.
Eh,
Kuma maganar nan guda ɗaya ce, ya karanto nassin, ya ɗauko nassin ya karanta guri kaza ne ga abin da aka ce, shikenan sai mu yi magana.
Kun ga ya ki doka, zan sake kuma kiran shi direct. Ba ce maka a'a ba, karanto shai ya baka amsa, that's it. Domin kan da ka zo ka fara tambaya shai ya baka amsa, ka ce kai baka gamsu da wannan amsan da shai ya baka ba. Shai ya ce to shikenan, karanto mini kan da aka faɗa zan baka amsa. Kai kuma ka ce shai kai kana son ka ba shai ka'ida. Shai ya gwada, shai ya yi abin da kai kake so sannan ka karanto. It doesn't make sense. Ga wanda ke karatu, kai ka zo ka sauke mutum kan karatu. Gashi muna sake kiran shi.
Wallahi ba zai doki ba.
Shikenan, Allah ya sauke.
Kawai shi ya wada taliki. Ah.
To alhamdulillah, wannan ta'aliki na akan irin waɗannan mutanen ne, Sarki Zaki.
Na'am.
Mutane suna sha'awan addini ma sai an yi kaman wasa ƙwaƙwalwa.
Na'am.
Shi kuma abin da ya kamata a riƙa mayar da hankali akan shi a cikin addini shine fahimta. Kaga yanzu zaman da nake a nan, wallahi in ka kamo wani abu wanda da fahimta ta kaza ne, sai ka zo min da dalili, a shirye nake a duniya a wannan midiyar in faɗa in ce na sauka daga wannan abin da nake fahimta shi a da, saboda na samu gaskiya. Babbar matsalar da ke rayuwa da ke fuskantar al'ummar musulmi, Sarki Zaki, a duniya shine idan ka tashi yanda muke yi, mukan zo mu sanya ra'ayinmu a gaba, sai mu tafi yawon nema ma ra'ayinmu dalili. Dole sai mun nemo abin da zai kare wannan ra'ayin. To a irin haka ne kowane irin dalili za mu ɗauka mu murɗe masa wuya don ya daidai da ra'ayinmu. Shi ko musulmi abin da ake so ya fara sanya gaskiya a gaba, sai biyo da ra'ayin shi a baya. Ma'ana duk inda gaskiya ta bi, ra'ayin zai karkata yi can wajejen. Duk inda dalili yake na ra'ayin shi zai bi. Shine ma'anar hadisin manzo Allah, duk da malaman hadisi suna cewa da'ifi ne, to amma maganar shi ingantacciyar magana ce. Amma isnadin shi akwai maganganu wajen malaman hadisi. Hadisin manzo Allah da yake cewa la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. So ya kamata mu fara sanya dalili a gaba, ra'ayinmu ya bi dalili. In dalili yayi dama, ra'ayinmu yayi dama. In dalili yayi gaba, ra'ayinmu yayi gaba. In dalili ya tsaya, ra'ayinmu ya tsaya. Amma in muka sa ra'ayi a gaba muka ce za mu janyo dalili, to fa yanzu za mu yi ta yawo da hankali ne. So mutane, dan Allah dan Annabi, mu ɗauki addini a matsayin neman gaskiya, mu ɗauki gaskiya kuma a matsayin abin da ta zama wajibi mu bi, ba ra'ayinmu ba. Yanzu wanda ya zo da wannan maganar, kila tsinto ta yayi, kila bai san me faɗar ba, kila bai san me faɗar me yake nufi ba, amma dai da ji wannan mutumin bai san ma inda ya samu maganar ba, tsintar ta kila ma a bakin makiya, kila a bakin wasu ne suka ɗauke ta daga ainihin mai maganar na asali, suka yi mata kwaskwarima, suka canza masa abin da za su canza, su ƙara wa dan yayi daidai da ra'ayinsu. A maganan ɗariƙa, mu abin da muka ɗauki ɗariƙa bauta ce zuwa ga Allah, istighfari, salatin annabi da la ilaha illallah. Ban so akwai magana da ban so in yi ta da tsawo saboda babu lokaci. Da lokaci, dan yanzu idan na fara za ta zama guntuwa. In ta zama guntuwa ban diras ba, kila za a ɗauki shubuhohi da yawa a cikinta. Amma da na ɗauki ma'anar ɗariƙan nan, Sarki Zaki.
Na'am.
Bari in ƙara minti 5 akan 6:30n da na ce, sai in sauka 6:30 da minti 5.
To, masha Allah.
Sarki Zaki, ɗariƙan mu istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah.
Na'am, Sheikh.
Za mu fara da karanta Fatiha, mu yi niyya. Yanzu idan aka ce mutum zai bar waɗannan abubuwan, zai bar waɗannan abubuwan a matsayin su ne ɗariƙa, dan Allah ya tsakanin shi da musulunci yake? Ya bar la ilaha illallah, ya bar istighfari, ya bar salatin annabi, ya bar Fatiha, ina musuluncin shi yake? Ko dai musuluncin yana nan in ya ce ya tattara waɗannan abubuwa ya bari. In kuwa yana cikin yin su, mu shi muka ɗauka ɗariƙa, mu shi muka ɗauka ɗariƙa. Don haka nuzuri muka yi wa Allah tabaraka wa ta'ala, kamar yadda na faɗa a farin lamari, duk mutumin da ya yi nuzuri ya dawo ya fasa, to wannan yayi izgili wa Allah, ya saba alƙawarin shi tsakanin shi da Allah. A wurin sufaye waɗanda suke makusantan ubangijin da kullum abin da zai haɗa su da Allah suke nema, ba abin da zai raba su da Allah ba. Wallahi wannan kuskure ne, kuskure ne babba. Kuma wanda ya ridda an san sunan shi murtaddi, za a nemi tuban shi ya dawo, in ma bai dawo ba za a kashe shi. Amma wanda misali sai ya rena, sai bar ɗariƙa, ya wa kanshi mummunar asara, ya ciyar da kanshi baya bayan da yana gaba. Dan haka mutumin da kullun gaba yake nema, yanzu misali akwai mutumin da na ji da kunne na ya faɗi wata magana. Ma'aikacin gwamnati ne, yana da babban ofis, ana samun kuɗi, ana ɗan sace-sace, ana wani abu. Ya san daɗin wannan ofis ɗin. Da wata ɗaya, wata biyu, wata uku, wata rana ana fira da shi sai cewa wallahi shi yanzu abin da ya fahimta, daɗin mutumin da yake aikin gwamnati da ya yi ritaya, bayan sati 2 da ritaya shi ya mutu. Mu kula da wannan kalmar ta wannan mutumin. In ka kalla sai ka ga kaman ya fifita samun kuɗin da yake a ofis da rayuwar shi baki ɗaya. Amma ai an san rai ya fi kuɗi, haka ne?
Na'am.
To amma shi a mustawar shi, tunda ya san amfanin abin da yake samu, ya san daɗin shi, sai yake gani kai da ya bar da ya rasa kuɗi ƙara ya mutu, da ya zauna bai da kuɗi ƙara ya mutu. Kaga bai shi a mustawan shi ya faɗi wannan, amma dole yanzu ba za ka ce masa ya ce kuɗi sun fi rai ba, tunda yanzu in aka kama shi akan ran shi, aka haɗa masa bindiga, aka ce ko kuɗin shi ko ran shi, zai ba da kuɗin. Kaga ashe ya san matsayin ran, amma yana tunanin wannan ran abin da zai ƙara masa daɗin rayuwa shi da dukiya. Wallahi duk mutumin da bai san ɗariƙa ba, wallahi bai san daɗin zama gaban Allah ba. Wallahi duk mutumin da ba ɗan ɗariƙa ba bai san daɗin zama a fadar Allah ba. Mu ku ƴan ɗariƙan nan, mu ne koyaushe muke gaba ga fadar Allah tabaraka wa ta'ala. Lokacin da za a zo a yi sallah, ana cewa assalamu alaikum, kowa zai kaɓa rigar shi ya fita, mu kuma sai mu sake gyara zama, yanzu kuma sai mu sake fuskanta Allah da zikirori. Mun zama ƴan fadan Allah tabaraka wa ta'ala. Mutumin da ya san daɗin wannan fadar shine sai yake ganin a yaushe da ya bar wannan mai karama bar musuluncin gaba ɗaya, da ya bar wannan zaman a fadan Allah, ana jalisu man zakarani. To me bambanci shi da ka bar musuluncin ma gaba ɗaya? Kana musulmi amma baka hana, bai hana maka saban Allah kowane iri ba. Kana musulmi ka yi nesa da ubangijinka, ka zauna ka yi chatting da waya fi ka zauna ka yi zikiri. So ban da irin harshen da zan iya ta'abirin nutsuwar da 'yan ɗariƙa suke ji zaune da suke a gaban fadar Allah. Wallahi tallahi wanda ya faɗi wannan kalmar ko ma wane ne, in ma da gaske an samu wanda ya faɗe ta nake cewa a faɗi hukuncin, wallahi bai faɗa dan yana nufin ɗariƙa ta musulunci ba, bai faɗa ba. Amma yana faɗa dan yana faɗa maka cewa ordinary kawai kasancewar ka musulmi kawai, matuƙar baka haɗa da wannan zikirorin da za su wanke zuciyanka su sada ka da fadan Allah ba, wallahi har yanzu baka san daɗin musulunci ba.
Shai, shin irin wannan zance yana rubuce a cikin littattafan ɗarika ne?
Shi wannan ai shi yasa nace ya zo ya karanta, ya zo ya karanta.
Na'am.
Asalin maganar ni na san inda yake son zuwa, amma abin da yasa nace na san inda yake son zuwa, na sani sarai, na sani.
Okay.
Amma da Allah ya yi haƙuri ko sati ne ya dawo a kanta, ya tambayo waɗanda suka faɗa masa kalmar, sai ya kawo min ita a rubuce, sai mu ci gaba da tattauna. Abin da yasa na nemi ya kawo ta dan in gwada shi, shin shi malami ne ya santa, ya san inda take maganar ne, ko a bakin titi ya tsince ta?
Na'am.
In a bakin titi ya tsince ta, ba abokin fira ba ne ai, shi bai san gabar ba, bai san bayan ba, bai san ina aka taso, bai san ina za a ba.
Na'am.
Amma idan yanzu da na ce ya karanto ta, da ya karanto maganar a inda take, to na san malami ne, abokin fira ne.
Na'am.
Abokin fira ne, za mu iya magana da shi. Tunda yanzu da na fara na gane haka lokacin da ya yi tambayar, sai na shigan masa, na yi magana akan ɓangarori na ilimi, sai na fahimci shi kwata-kwata bai ma fahimci inda aka nawa, sai na ce to ya karanto a matsayin in gwada shi in san shin shi ne malamin shi ya ɗauko maganar, ko kuma a'a tsintar te a bakin titi. Wallahi in ba malami ba ne ba zan iya magana da shi ba. Idan ya san shi ba malami ba ne, yayi ƙoƙari ranan da zan dawo rana ta sai ya turo malamin. Zan yi ƙoƙari in bar karatu tun ƙarfe 5:45.
Shikenan. Shikenan.
A buɗe tambaya wannan ɗin, in zai dawo sai dawo da wannan maganar. In shi bai iyawa, da Allah ya wakilta wani malamin shi sai a kawo, saboda suna daga cikin maganganun da ƴan izala suke ɗauka suna yaɗa shubha da ita. Wannan magana na san ta ai, ba ban san ta ba.
Okay.
Amma da Allah in shi malami ne ya dawo da magananta, in ba malami ba ne ya haƙuri ya wakilta wani malami, sai mu tattauna bakin zaranta sai fita insha Allah tabaraka wa ta'ala.